Ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar Kannywood, wato Amina Shehu, wadda aka fi sani da Lulu, ta bayyana cewa ta rasa 'yan uwanta a daidai lokacin da take ƙoƙarin shiga masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood, kamar yadda ta bayyana a wata zantawa da aka yi da ita cikin harshen Turanci.
Because of me being an actress, I lose my family.
Bayan Amina A. Shehu jaruma ce a masana'antar fim ɗin Hausa, wato Kannywood, ta yi ƙoƙari sosai wajen ta gina kanta a masana'antar. Farko ta zo da garin Kano, ta zo da niyyar fim ne, dama tana da wasu 'yan uwa a cikin garin Kano. Bayan ta gama karatun sakandare a garin Gusau na jihar Zamfara, ta taho Kano domin ta shiga fim. Ta shigo masana'antar fim a shekarar 2018, inda ta ɗaukaka sakamakon fim mai dogon zango mai suna Gidan Danja. Shi ya haskaka ta a idon duniya da kuma sauran fina-finan da ta yi. A wata tattaunawa da aka yi da ita, Amina Shehu Lulu ta bayyana cewa ba don faɗakarwa take yin fim ba, illa kawai abin da ta sani shine ita wannan aiki ne saboda ta samu abin da ta rufa wa kanta asiri. Bayan harkan fim akwai sana'o'in da take yi domin neman kuɗi, inda ta bayyana cewa ita 'yar kasuwa ce, ba malamar koyar da tarbiyya ba. Lulu ta ƙara da cewa duk da cewar babu wata nadama da take yi dangane da kasancewar ta jarumar fim, amma mutane babu wanda ta sa dole kwaikwayi irin rayuwarta ko wani abu da take yi na ƙashin kai, domin kuwa ita ba role model ba ce. Ni mutum ce kamar kowa, dole ne ina yin kuskure kuma ina yin ba daidai ba, don haka ban tilasta ma kowa ya yi abin da na yi ba. Ba lallai ba ne ba duk abin da na yi ya kasance ya burge kowa, don haka idan ka kwaikwayi wani abu daga gare ni, kai ne ka ji za ka iya. Ba zan yi wani abu don gyara ko ɓata tarbiyyar wani ko wata a rayuwa ba. Bayan ganin wannan bidiyo ne dai mutane suka dinga tofa albarkacin bakin su kan cewa yanzu ta kai ga mutum don yana son zama jarumi zai rabu da 'yan uwansa. Shin idan kuna ganin abin da ta yi ta yi daidai ko kuma ta daidai ba? Bayyana mana a comment
To gaskiya ni ba a ban 2,000 ba, amma an bani 20K, 10,000 an bani shi a matakin farko. Amma alhamdulillah sai gashi a yanzu ina matakin da ake biya na 200K, 300K, har 500K ma.
Daɗe kana burge ni, shi yasa ka kama ni. Gashi na kamo kullum batun ka a bakina.
Ba kuma ba ne za ku gari ku ta mana baki, ku ci gaba da mana addu'a. Mu ma 'ya'ya ne daga gidan iyayenmu muka fito, iyayenmu suna son mu kuma suna mana addu'a a koda yaushe. Kuma wannan sana'a da muke da izinin su muke yi, shi yasa muke ganin daidai ma a cikin ta.
A'a Ahmad, wannan ba gaskiya ba ne. Ina, wannan ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne, Ahmad. Ba gaskiya ba ne.
Ni a matsayina na tsoho ne.
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake yadda tarbiyyar gidan.
Sunana Radiya Jibril.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Kamar me kake so ka sani?
Tarihin ki, an haife ki a kaza, kin taso a kaza, kin yi kaza.
Okay. So, ni dai an haife ni a Lagos, na taso a Kaduna, na yi aure a Kaduna. Yanzu kuma gashi ina Kano ina sana'ata.
Na'am, to kin binne mu kin ce kin yi aure a Kaduna, sai kuma ga ki a Kano kina sana'a ki.
Eh mana.
Eh, me ya faru?
Me ya faru? Ba abin da ya faru.
To misali da auren kika taho sana'a ko kuma bayan auren ne kika
A'a, ba ni da aure a yanzu.
Okay. To, eh, aka kika tsinci kanki a Kannywood?
Eh to. Yanda aka yi na tsinci kaina a masana'antar Kannywood, ra'ayina ne. Da kaina na ji ina ra'ayin in fara harkar fim. To babban ƙalubalen da na fuskanta a lokacin shine ba ma san ta yaya zan fara ba. Sabida tunda nake ban taɓa zuwa wani waje na wasanni ba, ko kuma a ce irin gurin rawa, ko kuma a ce wani show da 'yan fim suke zuwa suke yi, ban taɓa zuwa ba. Ban ma san ta ina zan je in samu 'yan fim ba. Ban san ma dai ta ina zan fara ba a lokacin.
To ya aka yi?
So akwai wata sista na, sai muke magana da ita, nake ce mata ina so ni ina son fara fim. A daga bana irin iyayenki za su baki waye waye. Na ce babana yana da sauƙin kai, na san zai bani, amma dai yanzu ya za a yi in ma fara fim ɗin ne? Kuma ina son in san nawa ake biyan jarumai. Duk sai dai wannan tambayar. Sai ta ce to ita ma gaskiya dai bata sani ba, amma tana da wani ɗan uwa a Kano, shi yana mu'amala da su sosai, zai iya sanin wasu abubuwa. To sai na ce to tambaya mishi.
Bayan an kwana 2 ta kira ta ce ai ta yi magana da shi, ya ce mata in dai harkar fim zan yi sai na zo Kano, saboda a Kano ne ake yin aikin. Sannan kuma ana biyan kuɗi yanda daidai da yanayin jarumi. In jaruma irin dai yadda dai bayanin, kamar ana biyan 100K, 150, irin ƙasa da haka, sama da haka, ana biyan haka. Ni kuma da ji wannan sai na ji daɗi, na ce a to na samu sana'a, ni kuma zan je in fim insha Allah. Sai na fara neman yardan da yake ina tare da family mahaifiyata, sai na fara neman yardar su. Duk dai irin ka san in mutum ya ce zai yi fim, musamman ma da ya mace, dole ne sai an fara irin wannan maganganun, a fim fim, waye waye waye. To duk dai sai da aka yi shi sai ce ni fa kun ga sana'a zan je, kuma an ce ana biyan kuɗi, kuma ni gaskiya ku bani in je. Irin dai ina son in abun a lokacin, irin dai na nace dai. Sai suka ce to yanzu matsalan babanki, ya za a yi mahaifinki ya yadda? Na ce insha Allah shi ma zai yadda. Gaskiya babanmu yana da sauƙin kai, kuma yana da akwai fahimta a tsakanin shi da 'ya'yan shi, ban wani sha wahala ba. Muka tunkare shi da ni da ɗan uwana, muka faɗa mishi ga abin da nake so na fara. Da farko dai ran shi ya ɓaci, ya ce a'a, me yasa babu abin da zaki a duniya sai fim, sana'a, duk ga abubuwa nan a duniya, in kina so ki, in ma makaranta ke so zaki koma, zaki koma, irin ne da sauransu. Na ce mishi ni dai dan Allah ya bani mai fim, kawai ina so dai na fim. To dai babu ya ce to in alkhairi ne a gare ki Allah ya tabbatar. Duk na gaya mishi abubuwan yanda na tambaya din, ya ce to yanzu yaya, wa kika sani, irin dai da sauransu. Duk na gaya mishi abubuwan amsoshin da na samu. Ya ce to in alkhairi ne Allah ya tabbatar. To haka muka yi da mahaifina. Ya yarje min. To da yake yayata tana aure a nan garin Kano, na kotar kato na dawo Kano.
To da kika dawo, hannun wa aka faɗa?
Hannun da na faɗa shine mutum na farko da aka fara haɗa da shi shine Baba Kamai. Shi Baba Kamai ya haɗa da Baba Chinedu. Daga nan dai na haɗu da Oscar. Gaskiya ni dai babu abin da zan ce ma Ubangiji, alhamdulillah, duk hannun da zan faɗa ba na fuskantar matsala a wannan hannun. Kawai dai wasu matsaltsalu na rayuwa wannan daban ne. Amma ba na fuskantar wata matsala ko wani ƙalubale, duk inda zan je sai ga ana mutunta ni. To ban dai san me yasa haka ba gaskiya.
Lokacin da kika zo amma da me kika fara?
Da me na fara? Na zo Kano, kwana na 4 a Kano aka sani a fim. Da fim na fara. Da fim na fara.
Kasancewar sukan ce sun sha wahala, an bi matakai masu tsauri, ke aka kika samu wannan gata cikin sauƙi?
To gaskiya dai a lokacin da na zo, kamar yadda na faɗa muku, da Baba Kamai aka fara haɗa ni. To da aka haɗa ni da Baba Kamai, shi ma Baba Kamai da muka gaisa ya gani ya ce to ai akwai ma wani aiki da suke, in Allah da zai musu magana ma a san da yadda iya, saboda ma a lokacin ya gani da ɗan uwana, kuma yana ganin ɗan uwana ba sai an tambaya ba, kamar mu ɗaya sosai. Ya san cewa wannan tabbas jini na ne, dan har suka yi magana da babana sai ya ce sai na je na yi rijista, waye waye dai da abubuwan dai da ake yi. Na ce to ba damuwa, duk abin da ya buƙaci a yi muka yi. Kawai sai irin ba a yi kwana 2 ba ko sai gashi ya kira ni ya ce akwai wani aiki ma dai. Sai ya kira ni wani aiki, So Sirrin Zuciya. Da ya kira ni sai na je muka yi aikin.
Ya kika ji lokacin da aka sanya miki kyamara amma?
Taɓeja. Ai dole sai ka ji wani iri, saboda abin da baka saba ba, kuma abin da baka, musamman ma ni da ba mutum bace mai mu'amala da mutane irin, kuma ka je guri gashi maza da mata da a haɗe ana tare, kuma an sa maka kyamara a ji, ai dole sai ka ji wani shock haka. Amma kuma cikin ikon Allah dai aka yi dai aiki aka gama lafiya.
Yanzu kamar waɗanne fina-finai da waɗanne ne kika fito a ciki?
So ba su da yawa sosai. Ba su da yawa. Na fito a fim ɗin wanda dai na faɗa ɗin So Sirrin Zuciya. Na fito a fim ɗin Madafar Ƙauna. Na fito a Lulu da Andalu. Na fito a Ɗan Jarida. Na fito a Uku So Uku. Sannan kuma gani a Fataki.
Amma kafin ki ɗora, me sirrin ne Radiya take fitowa a manyan fina-finai?
To, wallahi ni ma ban sani. Wallahi ban sani ba, ni ma kaina abin wani lokacin yana bani mamaki.
Manyan fina-finan ne suke kawo kansu ko gege ne wasu?
A'a, wallahi ban taɓa zuwa na kai kaina wani waje ba. Ban taɓa zuwa ba. Mutane da kansu, musamman manyan producers ɗinmu na Kannywood, kawai sai dai ina zaune sai ka ji an kira Uncle TY Shaba, saboda shine uncle ɗina. Sai ka ji an kira shi an ce ya muna son za mu yi aiki da Radiya kaza kaza, za su yi magana da su, shi kuma zai kira ni ya ce an kira ni, sai in yi mamaki kuma sai in yi murna sosai.
Yanzu bari mu biyo daki daki. Wace rawa kika taka a fim ɗin Lulu da Andalu?
To, rawan da na taka a fim ɗin Lulu da Andalu za a iya cewa rawa ne guda biyu. Saboda na fito a Jidda.
Sannan kuma ita Jiddan aljana tana shiga jikinta. Sannan kuma zan zama Lulu kenan. Kaga na taka rawa biyu, ina taka rawar Jidda, ina taka rawar Lulu. Yayin da aljana ya shiga jikin Jidda, Jidda za ta rikide, za ta koma ba Jidda ba, za ta koma Lulu, za ta koma komai nata na aljanu ne. Shine.
Haka kika yi ta rikida.
Ya masoyi, babban matsalar bil'adama shi ne ya ɗauki dukiya a matsayin ita ce rayuwarsa, ya ɗauki dukiya a matsayin ita ce farin cikin rayuwarsa. Shi fa ɗan adam duk wata motsinsa dukiya ne. Ɗan adam baya tunanin akwai abin da ya fi dukiya ni'ima da rahama a gare shi.
A fim ɗin Ɗan Jarida fa?
A fim ɗin Ɗan Jarida kuma na taka rawar Zubi Acid. Zubi Acid wata irin shu'uman mace ce.
Muna jin ƙarasa.
Masu dai kallon Ɗan Jarida sun san role ɗin Zubi Acid, tana da irin shu'uman mace ce sosai gaskiya.
Me da me ta aikata?
Ta aikata abubuwa da yawa. Me ake cewa? Tana da, me ake cewa ma?
Hatsari.
Hatsari, yawa, tana da hatsari.
Da wasu nake ki tuna masu kallo rawar da kika taka a ciki, ce ke ce wadda kika yi kaza. Ko kika yi wa shi Yawwa.
A Ɗan Jarida? Eh to, ni ce dai na fito a Zubi Acid a cikin Ɗan Jarida. Ni ce mataimakiyar Madugu, wanda idan abu ya gagari Madugu, kuma ce kenan, tunda shine boss ɗin fim ɗin. Idan abu ya gagare shi, zai nemo Zubi domin ta zo ta warware mishi wannan matsala. Ita kuma Zubi za ta zo za ta dinga amfani da kissa da makirce makirce iri-iri domin ta shiga jikin mutanen da suke da matsala da Madugun, da mutai maganinsa, ta gano wasu sirrarrukan abubuwa iri-iri dai.
To shi kuma Uku Sau Uku fa, wace rawar kika taka?
Uku Sau Uku shi ma na taka rawar Yasmin. Ita dai Yasmin likita ce. Sai ta zo ta tsinci kanta a cikin wani irin yanayi da kawai sai ta ji ana kiran sunanta haka. To ita dai sai ta tsinci kanta a guri ba tare da ta san ta je ba. To abin za a iya kiran shi da kamar dai abin kamar jinna haka. Haka abin yake. Don har akwai lokacin da ma tana kwance a ɗaki haka, tana abubuwan da sai ta ji ana kiran sunanta, ta ga mutum, irin inuwan mutum, ta firgita. To Yasmin kenan a cikin Uku Sau Uku.
Eh to, bari mu je gaba. Ya aka kika tsinci kanki a shirin Fatake?
A'a Ahmad, wannan ba gaskiya Na.
Wallahi dai kam.
Wannan ba gaskiya
Ni dai ga na tsinci kaina a cikin shirin Fatake. Na yi farin ciki sosai matuƙa tsintar kaina da ni a cikin wannan shirin.
Ta yaya?
Ta yaya kamar yaya?
Kika shiga mana.
Fatake?
Tunda mun kalla a farko dai ba mu hango ki ba.
Eh wallahi. To, mamallaki.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.